Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Abdul Jabbar Sani Muhammad kamar yadda kuka sani. Insha Allahu Rabbi yau za mu tattauna akan waɗansu 'yan tambayoyi da na fuskanta daga waɗansu abokanan harkoki, ko in ce abokanan ilimi, wato na wannan business da muke koyawa na forex trading. To yau na samu tambayan da kuma tun kwanakin baya. Tambayan da suke shi ne, "Abdul Jabbar, dan Allah mai yasa kake koya forex akan waya Android?" To abin da ya sa nake koya forex akan waya Android ba wani abu bane sai duba ga yadda na fahimci zamani ya taho da yadda al'umma suke gudanar da harkokinsu. Na taɓa yin bayanin a baya, ba wai koyar da forex a laptop yana nuna cewan shi ne abin da ya fi ba. A'a, za ka kalla abin da mutane suka fi amfani da shi. Abin da mutane suka fi amfani da shi har kullum shi za ka kalla kuma shi za ka yi amfani da shi idan kana so ka kai labari inda kake so ka kai. Mutanen mu Alhamdulillah yanzu maganan gaskiya sun fi yin amfani da wayoyi a hannunsu fiye da laptop. Akwai wanda in ka ba shi waya wallahi zai yi abin da ba ka yi tunani ba. Amma kana buɗe mashi laptop za ka ga ya koma bai san komai ba a kai. To wayoyi su aka fi amfani da su yau da gobe, su muka fi mu'amala da su. Saboda haka muke koya forex a waya saboda kowa ya samu sauƙi. Ita ma ga hanyoyi nan da za ka koya ka iya koya wa wani ma. To saboda haka in sha Allah da wannan wayar ta Android za mu ci gaba da ƙoƙarin koya shi trading ɗin. Saboda haka kowa sai yayi ƙoƙari ya ga ya dage ya fahimci ya abin yake. Saboda ba wani abu bane ba na sauri ko na gudu, tunda abu ne da ake a class kuma ya zama batch by batch ɗalibai. Wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, ana bi a hankali ana dubawa in an yi uploading bidiyo ana karantawa. To in sha Allahu Rabbi in muka bi a hankali ni kuma zan ci gaba da dagewa, zan ci gaba da ƙoƙari. Indai za ku dinga ƙara min ƙarfin gwiwa kuna danna mana subscribe kuna liking. In sha Allahu Rabbi za mu ci gaba da dagewa wajen kawo muku wato ainihin shi wannan abin da ake cewa ilimi na forex trading, wato global financial market kenan. Ta yadda za ka dinga samun wato hanyoyin samun kuɗi cikin sauƙi ko da kana kasuwa ko da kana banki ko ma dai wace irin sana'a kake, ba za ka rasa lokacin da za ka ɗan ɗauki wayarka ka kalli me yake faruwa a kasuwa, wane kuɗi ya kamata ka saya, wanne ya kamata ka sayar, ka cire riba ka ba ma tare da wanda yake tare da kai ya san cewar kana cikin wannan kasuwa ta global financial market ba. Wannan shine dalili da ya sa. Amma in sha Allahu Rabbi ga wanda yake so ya san forex a kwamfuta, ba wai na ce bana koya ba ne, no. Ina koya forex da system ɗinka in ka zo nima ina da su a nan office ɗina. To za ka iya mun magana DM ta WhatsApp ko kuma Telegram ko Facebook ɗina da ka yi searching ɗina, ga number wayata nan a description za ka gani, sai ka yi mun magana. In sha Allahu zan baka time da lokacin da za ka zo ka same ni a office in ainihin koya maka wannan abu in sha Allahu. Na gode daga naku Abdul Jabbar, sai anjima.